Kallon tashar NTA Hausa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Fashin Baƙi. Shirin da ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, inda muke gayyato muku masu ruwa da tsaki daga fannoni da dama domin tattaunawa da su kan lamuran da suka shafi ƙasa. Shirin Fashin Baƙi na wannan makon zai tattauna ne kan muhimmancin zaman lafiya a tsakanin mabiya addinai na ƙasar nan. Sunana Surajo Ilyasu Wurma, wanda ni zan jagoranci wannan shirin tare da
Yusuf Audu Sarkin Gishiri.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, baƙon namu shine Honorable Usman Ibrahim, Sardaunan Samarin Najeriya, wanda kuma a ɗaya ɓangare shine shugaban ƙungiyar Musulmi da Kirista na neman haɗin kai da wanzar da zaman lafiya a jihohi 19 na faɗin tarayyar ƙasar nan da babban birnin tarayyar Abuja. Sanin kowa ne zaman lafiya shine ƙashin bayan cigaban kowace al'umma. Kana kuma matsalar rikicin addinai da ƙabilanci yana ɗaya daga cikin abun da ke ruruta wutar tashe-tashen hankula a ƙasar nan. Bisa ga wannan dalili ne ya sanya za mu tattauna kan muhimmancin wanzar da zaman lafiya da haɗin kai tare da son juna domin cigaban ɗaukacin jihohin Arewa da ma ƙasa baki ɗaya. Yallaɓai, ba tare da ɓata lokaci ba, Alan Gubro, za mu so mu ji shin menene ginshiƙi na wannan tafiya taku mai rajin tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai da ƙaunar juna tsakanin mabambanta addinai, wato Musulmi da Kirista, a jihohi 19 na ƙasar nan da Abuja da ma ɗaukacin Najeriya baki ɗaya. Me maƙasudin ainihin ita wannan tafiya?
To, alhamdulillah, assalamu alaikum masu sauraro. Na gode da wannan tambaya. Wato lamarin ne ya wuce duk yadda kake zato a ƙasarmu Najeriya, especially arewanmu. Arewa mai albarka, mu ƙabiloli da abubuwa iri-iri da sauransu na duk Allah ya maida mu, ya maida mu, ya dawo da mu, ya maida mu Hausawa. Arewa kenan. Ba wai kowa bani ba da yarensa, yanzu ba Hausan ba na ta lallaba ba. Kowa yana yi, kowa yana dan Arewa. Kuma manyanmu, in ce ma founding fathers, kamar su babban ubanmu Sardauna, shi ya laying wannan foundation, kuma ba a taɓa yin wani abu wanda ya kawo saɓani ba. Ga yau ma a shaida ga su Baba Gowon, su T.Y. Danjuma, wannan duk manyanmu ne, iyayenmu ne, har gobe muna jituwa da su. Me ya faru yau? Kishin kishin ana maganganun irin wani abu da ya concerning ɗin wai addini, wai wani bambanta addini. To gaskiya a'a, ba haka ba ne. Muna ɗaya kuma insha Allah za mu ci gaba ɗaya. Kuma 'yan Arewa ne.
Sosai ma.
Kuma ba bugu da ƙari mu 'yan Najeriya dukkan masu ƙaunar juna ne. Za a zauna a gyara Najeriya da ƙaunar juna. Wannan makasudin wannan ƙungiyar, babba da ƙarami da yara da mata da kowa da kowa, shine abin da muka yadda muka ce to shine muka wannan certificate ɗin, an ba mu certificate, ga da certificate ɗin ta, rijistan ta da komai. Duk duniya ta san da matsayin ta yanzu nan da zamanta.
Na wato abin da za ku mai da hankali kan shi shine dai ƙoƙarin tuntuɓa wannan mabambanta addinai da ɗaukar dukkanin matakan da suka kamata domin wanzar da zaman lafiya da ƙaunar juna, idan na fahimce ka.
Yes, haka ne.
Na'am.
Wa'annan su ne ma makasudin mu ainihin ma. Wanda lalle lalle muna tuntuɓar su, muna magana da su, da kansu ma suna kawo da kansu. Don ƙananan abubuwa inda ya kawo mana bambanci a Arewa ba ma so. Kuma mun tsaya tsayin daka akan wannan lamarin, shi kuma ga damun mu kuma shine.
To ka san Sardauna, in ka duba yawancin su jam'iyyai guda biyu da kuma su wannan Kirista da Musulmai, yawancin akan ɗan samu irin wannan ko ɗan tashe-tashen hankula a wasu wurare. Ta yaya kike ganin cewa zaman lafiya ga wannan addinai mabambanta guda biyu zai kawo ci gaba a Najeriya?
To, maganan addini, a gaskiya malamai da malamai na duka biyun ɓangaren, wasu abubuwan mutane da suke suna damuwa da shi ba wai wani abu ba ne. Kowa yi nasa, a ci gaba a zauna lafiya. Shine makasudin abun. Kuma hakan ne ma ainihin dan bai kamata kai ka shiga inda bai shafe ka ba, ba abin da bai shafe ka tsaya ko kai musulmi ko Kirista. Abin da muka saba da shi kenan arewa mutum a farkon arewa haka take Najeriya aka gina ta akan gaskiya da gaskiya da ƙauna, shine kawai.
To Sardauna, yawanci mai kallo zai so ya ji shin wai waɗanne ma abubuwa ne waɗanda suke haifar da shi wannan rashin jituwa da tashe-tashen hankula. Don ka san koyaushe ana buƙatar in ka san tushen matsala, to shine za a samu saurin yawa hanyar da za a bi a domin saurin magance waɗannan matsalolin.
mafita kuma matsala
Shin menene ke haddasa irin ma shi wannan jituwa ɗin, rashin jituwa tsakanin musulmi da Kirista?
Gaskiya ana haƙiƙa wannan lalle lalle has to do with bad governance.
Rashin kyakkyawan shugabanci.
Yawwa, shine babban abu. Idan yau an samu good governance, da wannan duk wannan maganganun da ba fito ba.
Sosai. To idan ka duba
Amma insha Allah muna fata za a samu good governance ɗin in Allah da shine addu'ar mu. Both musulmi and Kirista suna ta faɗa ma Allah. Allah ya taimake mu mu samu nagari. That's all.
To Sardaunan Samarin, ka duba za ka duka shugabanni na addinai ɗin. Wani irin gudunmawa ka ga ya kamata ko kuma wani irin rawa za su taka domin samun zaman lafiya kuma su samun jituwa tsakanin su addinai guda biyu?
Lalle kam wannan babban tambaya ne. Shine mu ma abin da muka gaya musu kenan, ɓangaren musulunci da ɓangaren Kiristaniti. Zaman lafiya ya fi, kuma suna ganewa. Ni ban ga wani abu na tashin hankali ba wai ya sa musulmi da Kirista suna samun saɓani. Wa'annan criminality in a bigger society like this, babban ƙasa kamar Najeriya na dole irin wannan abun ana kan samu. Amma manya ɗin, ni ban ga laifin the both side ba, amma duk da haka ya kamata su zauna su yi gyara.
Da ka ji mai iya magana ya ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Kuma muna gaya musu insha Ya wallahi shine kawai iya abun da muke buƙata.
Sardauna, in ka duba su kansu shugabannin, misali na ɓangaren addinin musulunci da kuma na Kirista, wani lokaci kakan ga akan ɗan samu ɗan bambanci, misali na ƙungiyanci ko kuma na bambancin jinsi ko kuma na bambancin su ƙabilu daban-daban. Wani lokaci za ga waɗannan suna cewa wannan ƙabilan, ai wannan ƙabilan su suke tada hankali, wannan ƙabilan su suke bin wannan. Wani irin gudunmawa ya kamata kuke yi wajen ganin cewa
Yes, mu gane cewa yau da yawan mu amfanin mu kenan ko? An ce the more you are, the better you stand for. Amma duk da haka yawan mu ɗin amfanin mu shine a yi haƙuri da juna, a ƙaunaci juna kamar yadda muka fara. Kuma haka zai faru insha Allah, shine iya abun namu. Yanzu wa'annan mutane masu ɗauka jita-jita irin su kawo maganganu daga nan daga nan a dinga faɗa fitina da sauransu nan, makasudin su me? 'Yan siyasa ne.
'Yan siyasa.
'Yan siyasa kuma ba 'yan siyasan ƙwarai ba, 'yan siyasa ne na irin dai ka zo in ji ɗan siyasa, ba mutumin siyasa na kirki ba. Saboda haka wannan shine iya abun da muna son mu faɗa da wannan abun ne, kuma mun samu nasara a wannan.
To ai honorable, bayan su 'yan siyasa, matasa kusan su ne ginshiƙin al'umma kuma su ne suka fi yawa a ko'ina. Wane irin gudunmawa kuke, wane irin ƙoƙari kuke ganin wajen cewa matasa suna haɗa kansu domin samun zaman lafiya ɓangaren addini a Najeriya gaba ɗaya?
Wallahi akwai abubuwa da yawa. Misali, take off kamar Africa Magic Hausa, ana ce Arewa Connect is one of them. Arewa 24 and makamannin su da yawa suna nan, yara suna haɗin kansu, yara su tashi a makaranta. Haka muka tashi mu da kanmu tun muna primary up to university da sauransu muka kare. Haka ba mu taɓa ganin wannan abu ba, wani abu ne sabo ne, ba mu san ta ina ya zo, amma insha Allahu za mu dakatar da bi iznillah.
Na'am, to Sardauna, yawanci wani abu wanda yake ci ma mutane tuwo a ƙwarya, musamman ma a arewacin Najeriya inda wannan ƙungiya ke fafutukar ganin ta wanzar da zaman lafiya tare da haɗin kai, shine za ka ga cewa in ka diba kusan a arewaci 19 nan da babban birnin tarayyar Abuja, babu inda babu Kirista, babu inda babu musulmi.
Yes.
To amma kuma kusan zan iya cewa wannan ɓangare ne za ka fi samun tashin hankali kusan koyaushe na game da maganar addini. Shin wani ƙoƙari ita wannan ƙungiya take wajen wanzar da zaman lafiya tare da nuna wa mutane cewa to Allah ya halicce mu ne ba ga baki ɗaya? Kuma kai da Allah ya halitta a matsayin Kirista da wannan wanda ya halitta a matsayin musulmi, babu wanda ya zaɓi haka.
Haka ya samu kanshi.
Haka ya samu kanshi.
Haka ne.
Kuma haka Allah ya buƙace mu na da mu zamna da juna lahiya. Wani ƙoƙari kuke wajen ilmantar da mutane tare da wayar da su cewa to zaman nan dai a tare ya zama dole, saboda ba zaɓi ba ne ba na kowa. Ba kowa ya ce ba a kawo shi wuri kaza ko ya tashi wuri kaza.
Ai ka san abun, wannan abun it has to do with politics.
Na'am, siyasa kenan.
Wato siyasa.
Yawa, politics kuma who get what, when and how, in ji Malam Bature.
Sosai.
Duk da haka, shin addini nan za ka amfani da shi ko da kanka conscience ɗinka zai nuna maka cewa idan ka yi amfani da shi ba daidai kama kanka ba, kama kanka adalci ba. Saboda addini ɗin wani abu ne daban, has to do with morality, mutum kansa ne.
Mutum kanshi daban.
Yawwa, kama ka sani a Islam, qul ya kafirun tun daga farkon Allah ne saukar da ita. Ba ce kar ku bambanta akan addini.
Gaskiya ne.
La ikraha fi din, ba kowa ya ta nasa ko ba ka ba?
Kowa ya
Ba tilasti ba, gaskiya ne.
Yawwa, to kaga mu haka, amma wa'annan wani abu ne smuggle ne aka smuggle ɗinsa, aka embedded a cikin masifa saboda wasu criminals ɗin nan su zo su yi amfani da wannan daman.
Ake kawo shi.
Amma shin in mutum yana so ya yi amfani da abun irin wannan abun, ina zai kai shi inda ya zauna ya yi tunani? Mutanen kirki suna nan su da kirkin su all the time.
Na'am.
Saboda haka mu arewa mu abu ɗaya ne. Manyan mu sun sani, sun san zama wannan ƙungiya, kuma suna jin daɗi da abubuwan da muka tabbatarwa. Manyan mutane gaba ɗaya, in ka duba registration namu, mu each state tana da one representatives.
Ok, kowace jiha akwai wakili guda ɗaya.
19 and FCT mu 20 ne.
Na'am, jihohi goma sha tara da Abuja.
Yes. Mun haɗa, mun ce to ku duba dai states, mun duba mun valuing duk wanda ya dace sai mu yi. Sai mu ɗauka in ma kaɗan ne kai ko 10% ne population ɗinka da sauran dole zan mun saka duk ƙabiloli nan gaba ɗaya mun abin nan mun haɗa su.
Ok, kowace ƙabila tana cikin
Kowane ƙabila tana
Kowace ƙabila, ai
wannan ƙungiya.
ciki.
Na'am.
kusan ka duba wani rubu yanzu ka duba misali Najeriya da ake magana ana da ƙabilu misali wajen kusan 300.
Namu arewa kaɗai ba?
Arewa kaɗai.
A'a, arewa.
Kuma idan ka duba za ka ga arewan matasa su suka fi yawa, su suka fi tasiri. Domin duk abin da za a yi za a ga malaman addini ɓangarori guda biyu na musulunci da na kiristiyaniti duk suna amfani da matasa. Idan muka dawo kan matasa domin su ne ginshiƙi. A matsayin ku na ƙungiya wanda kuke ƙoƙarin wayar da al'umma da kuma matasa domin samun zaman lafiya.
Yes.
Wane matakai kuke bi wajen ganin cewa an haɗa kan su matasa ɗin da kuma wani irin guduma ya kamata su bayar wajen haɗin kan duka ɓangarorin addini guda biyu?
Shine yanzu abin da muna yi kenan da hankali, ba wai muna hanzari ba ne, a natse muna faɗakarwa. Ko duk mutum da yana tare da mu ya zo yana joining ɗinmu, wallahi tallahi yana da the same idea, the same feelings, the same damuwa. Kuma haka muka haɗu. In fact yanzu abun nan makalibin wannan tafiyar gaskiya mun ci ma almost 90% wallahi tallahi yanzu haka. Ko ana son kuma very recently za mu zo mu same ku a nan gurin.
Ana samun nasara.
In fact dukkan mu 19 din da FCT za mu zo za ku ga mu live and direct. Za mu zo mu yi wanda yake jin abun nan da sauransu. In fact wanda yake proposing ma mutumin Benue ne ma yanzu haka. Shi ne ma yake abun nan, kuma za mu zo mu yi launching gaba ɗaya. Kuma za mu yi shi ne state by state, local government by local government. In fact we need to rise ward by ward and the senatorial district by senatorial district.
Ka san wasu musamman yawancin wannan tashin hankali ya fi tasowa daga ƙananan hukumomi, musamman daga ƙananan gundumomi.
So that yawwa, yes, saboda kowa ya gaji da ƙarya.
Gaskiya ne.
Allah shi albarka. Ko mun gaji da ƙarya, zaman lafiya ya fi mana. Da ka duba mu 'yan 90s ma a ce ma ka tashi da dare daga Maiduguri fa kana Unimaid ko kuma kana ABU da sauransu, da daddare fa ana tashi da mota, yara a zo ana tab abin nan mu tafi da abokanmu. Ban san kai Kirista ko baka da addini ko ni ba ruwanmu, ba wanda yake tambaya wannan. Amma just of recent ya aka zo aka kawo mana wannan abin nan. So wanda mai yin addini ya yi shi. Dan addini shi abin da ake so ka yi kanka ne, kana ga Allah, kai da
Tsakaninka da Allahnka ne.
Allah kai da Allah sosai ba da wani ba.
Allahnka ne, ba da wani ba. Saboda haka zaman lafiya mu zauna, kar wani ya shigin wani bai shafe shi ba, shi ya fi mana alheri. Kuma haka muke so mu yi insha Allah.
Ƙungiyanku tana magana akan zaman lafiya da haɗin kan musulmi.
Yes.
Idan muka duba karkara, yawancin ana samun matsalar nan za ka ga yawancin a karkara. Wane irin ƙoƙari kuke wajen ba da gudummawa domin ku isa har mutanen da suke karkara domin wayar da kansu da kuma ba su addinin da musulunci ya ce da kuma yadda Kirista yake domin haɗin kan Najeriya?
Gaskiya wannan maganan kan na gaskiya ne, amma na karkara ɗin da aka tambaya wannan it has to do with politics. Dan ba wani mutum, ba wani, ban taɓa ganin Christian ko musulmi ya tashi je kawai musulmi Christian yana zaune kawai kan musulmi ka tashi ka ce a'a.
Siyasa.
Sai duk wani abu ko through politics ko wani ya instigating don ya tada kura, gobe kuma social media ta yi wannan, ko kuma gwamnati ta ce to bari a kawo gudunmawa. Wannan mutane muna tracing din route ɗinsu. Wannan suna ɓata gari kenan. Suna nan ko ina a birnin da ƙauye duka. In Allah da wannan mutane su ne ma makasudin mu da muna faɗaka musu wannan abubuwa. Saboda arewa yaushe za a zauna mutum haka kawai a tashi a blocking hanya, a ce wane kaza, a selecting kaza, a yi kaza. Kuma alhalin muna ƙaunar juna, kullum muna zaune tare.
Muna tare.
Yawwa, kullum muna tare fa, ba wani kokon fa. Wallahi ba wanda yake so wannan abu fa.
Duka jihohin arewa ba jihar da zaka je babu Kirista.
Kuma ni ban ga wani malami ya tashi ya ce kaza ko kuma a ce a'a. Ko da aka ce lokacin da Tinubu da Kashim suka zo, a lokacin Ba wanda ya rubuta daga nan waye ya ƙirƙiro wannan Muslim Muslim din ba mu sani ba.
Muslim, Muslim.
Daga nan ba inda aka rubuta a cikin manifest din party ƙwace gashi nan ticket din Muslim, amma wasu sun takiro sun kawo shi saboda me? Abin kuma ya zauna. To wannan shi area ma yanzu haka muna magana akan mu muna so mutumin nan ko baya da addini ya zo ya gyara mana Najeriya, ya yi mana aiki kamar sauran ƙasashe.
Saboda
We are civilized country, for God's sake.
Allah ya riga da ya haɗa mu da musulmi da Kirista.
To. A'a.
Na to Sardauna, misali a ƙungiyance, ganin cewa kusan mun ɗan fahimci cewa yawanci su matasa da su ake amfani.
Sabilillah fa.
Ana samun biyan buƙata na wajen kawo wannan tashe-tashen Shin akwai waɗansu matakai waɗanda kuke ɗauka wajen ilmantar da matasa cewa wannan abin da ake to kusan su fa ne matasan gobe, kuma duk matsalar da za ta zo ta faru to kusan su za ta yi ma illa?
Haka ne wallahi. To, abin da muna gaya musu kenan.
Akwai ƙoƙarin da kuke Na'am.
Shine irin wannan abubuwa duk lokacin da muka zauna, ko mun zauna a spa zone ko kuma dukkan mu ne, maganganun da muna yi, mu ƙaunaci juna, ka manta kai naka ina da Allah karkashi, eh haka. Da wannan shi wannan abun yanzu mun same shi a very straight, shi muke concentrating a kai. Sannan kuma unity ɗinmu, mu duba background namu, zamantaka, ka duba noman arewa nan da arzikin da Allah ya ba mu da yawan mu da menene. Ha, yaushe za ka tashi mu har yanzu wai tafiya mu hana saboda wasu suna instigating wannan? In Allah da wannan insha Allah bai zan tsaya.
Na'am, to Sardauna, mu koma a ɓangaren gwamnati. Ganin cewa ku kuna shiga lungu da saƙo kuma kuna bincike kuma kuna samun rahotanni, na sani, na irin dalilan da ke kawo waɗannan tashe-tashen hankula. Shin kuna tuntuɓar gwamnati kama daga ainihin ƙananan hukumomi da jihohi da ma gwamnatin tarayya wajen gaya musu ainihin dalilan da ke haddasa irin waɗannan matsalolin da kuma hanyoyin da za a bi domin ainihin kawo magance su?
To, shi wannan abun, shi matsalan ma kwata-kwata matsalan ma ba wani cancan mai abun nan ba ne. Kamar yadda na ga maka, wannan abun wasu ne suna sa da gangan ne. Kaga duk wani abu da an sa shi temporary ne, in Allah da zai zama babu wanda duk ba abun da Allah yana amfani da gaskiya din. Ba wai kar ku ga Allah baya kula, yana ganin mu, both Muslim and Christian, ya san duk makasudin mu. Amma wannan mutane insha Allah idan wani ya saka dan wai ya samu wani abu, kuɗi ne yake neman dan ya je ya fasadin, Allah da Allah zai fasar da shi. Haka ne iya yadda muka tsaya akan wannan manufan mu. We are learned, mun san daga ina muka fito, kuma gaskiya muna ga kanmu gaskiya. This is the root for all these things.
Sardaunan Samari, ka duba yanzu kusan cewa kafafen sada zumunta yanzu shi ne ko ina, wanda kuma ana amfani da kafafen sada zumunta wajen wayarwa da ko turawa matasa cewa ga abu ya faru a waje kaza, alhali kuma abun bai faru a waje kaza ba.
Ba
A matsayin ba sani yau, a matsayin ku na ƙungiya, wani ƙoƙari kuke wurin ganin cewa kuna wayar da al'umma ta kafafen sada zumunta domin kawo zaman lafiya da ci gaba?
Yes, wannan shine ainihin first paragraph din mu ma tukuna in the first place. Shi wannan abin da ya kawo matsalar ma emergence din wannan ƙungiyar ma, saboda wannan issues din. Mun riga mun research, mun duba sama da ƙasa, mun ga ye ga shi da solution da shi ya sanya muka zo muka yi naka wannan ƙungiyar, kuma muna faɗakarwa, shi ne iya abun da
Kasan yanzu nan sai yanzu muna zaune a nan, yadda zamani yanzu sadarwa yake, muna zaune a nan sai ka ji an ce maka ai ga abu ya faru a waje kaza, alhali kuma ba haka ba ne.
Wanda kuma ƙirƙirarre ne.
Kuma ƙirƙirarre ne domin a harzuka su matasa ɗin, a tayar da ma'addinai ɗin cewa ai abu yana faruwa a jiha kaza, a jiha kaza an tare kaza. Kusan yanzu duk shi ne yake faruwa. Kaga dole a matsayin ku na ƙungiya akwai wani dabaru da ya kamata ku yi na zamani na wayarwa da su al'umma cewa waɗannan labarai da kuke gani labaru ne na ƙarya.
Ku guje su domin a samu ci gaba.
Abin da muke kenan kullum, iya abin da kullum abin da muke kenan a social media and otherwise. Kullum duk wani ya faɗi magana ta mun tracing wannan route ta ina fito, kuma za mu ƙaryatar da wannan mutumin a lumana, a silale, ba tare da tashin hankali ba. Kuma zai gane at the end of the day sai ya zo ya ba da apology, ce da Allah ya haƙuri, kaza kaza da su. Wannan muna tracing wannan issues, kuma wannan mun je mun kai nisa ma da wannan situation da muka face yanzu, more especially a platform namu, manya manya suna ciki. Kullum za ka ga wannan yau an kashe wani kaza, wasu suka attacking kaza, wannan kaza kaza da sauransu. Wani kawai ignorance da kawai faɗi wani magana, kawai faɗa kawai ce ai kaza kaza.
A platform ɗin naku akwai samari a ciki wanda sukan wayar ma da samari kai?
A platform ɗin, eh. Sosai. Sosai ma, sosai.
Saboda samari yanzu suka fi mu wannan sauri akan abu yanzu nan cikin sakan ɗaya za su watsa abu.
Suna nan. Suna nan duka makasudin samarin ne, su ne wanda ana using ɗinsu ai. Ana using ɗinsu saboda su ɓata gari. Wannan kuma mun gane wani ma kafin tun ya sake wani abu, wallahi ta sai wani haka ce a ba mu ga wannan abu bai kamata ba. Wani ma ba zai faɗa sunan shi ba, amma wallahi tallahi daga Plateau, daga Benue, daga Maiduguri namu, daga Kano, daga ina, Kebbi. Kwanan nan wani ya tashi kaza kaza yana so ya dawo da magana da bai shafe shi ba. Wani ya faɗa mun ce da Allah ka nemi na tracing da ban san inda nan ban shi yana platform din ba. Idan na same shi ce me yasa ka yi wannan, ka yi withdrawing wannan statement ɗinka, ka tender an apology to all platform da za ka yi creating.
Ka cire wannan ka saboda mutane su waye
Dan kai wannan na sa musu preaching da sauran cewa da ce ai wane ne kaza, ai kaza kaza. To it's just like wani abu ne wannan irin kaman yadda ana campaign catch press ɗin nan. Kaga kawai wani ya tashi yana yabo wancan, ya ce kai baka iya ba, ni na iya da sauransu. Wa'annan kuma wanda baya da tunani mai kyau sai ya amfani da shi haka a matsayin.
ba shi da tunani. Kusan kaga kamar yanzu tunda a siyasa ake kuma ana tinkaran zaɓe.
Yes.
Siyasa, 'yan siyasa suna amfani da wannan dama wajen ba ma matasa kuɗi domin kawo hargitsi a addinai domin samun biyan buƙatar kansu.
Yes.
Wani irin ƙoƙari kuke wajen ganin cewa a ƙungiyance kuna wayarwa da su 'yan siyasa su dinga ganewa cewa Ubangijin Allah ya haɗa mu waje ɗaya da musulmi da Kirista?
To kaga wannan muna da wata niyya kuma muna nan muna struggling hatta waje ma muna neman, muna so mu mun zo da wata idea ana ce masa resource center. Wannan resource center first wani ya rubuta lita akan wannan ba littafi kamar haka, amma ba mu ta lokacin za mu launch za mu kaddamar da maganan history na Najeriya from the beginning to the present time.
Ba ku ƙaddamar da shi ba tukunna.
Na'am, tarihin
Tarihin
Yes,
Najeriya gaba ɗaya.
Najeriya.
babu magana arewa da abin da daga wani ƙasa wani shekara muka samu wannan misunderstanding, particularly arewa din da waye ya san wannan abu da sauransu nan. Mutumin ya zo da shi, shi mutumin Benue ne, is a good writer. Za ka yana Turai ne zai zo sai ya ce to wannan idean za mu sourcing support from international donors masu rai su taimake mu mu gina wannan three zones din a Abuja. Wato kamar wani abu ne just like a skill acquisition, a sort of
Wato cibiyoyi ne waɗanda za ku gina
Cibiyoyi da su dinga
yawa ne source akwai resource center.
domin koyar da sana'o'in hannu. Na'am.
Idan muka yi a cikin akwai ma'adani da yawan da za mu dinga koyar ma youth, especially peace, love and understanding of who we are, why are we Arewa, where do we get this name and how it
Na'am.
Zaman lafiya, son juna da ƙaunar juna.
was yawa. Shine wannan shine makasudi. Kuma manyan mu, iyayen mu suna nan suna sane da wannan abun kuma is coming on board. Za mu sa a zonal headquarter, geopolitical zone headquarter for example, then we sort of by extension za mu dinga zuwa state by state.
Na'am. Na'am. Wato a
Jiha jiha, mataki
Yawa,
shiyoyi dai yanzu za ku yi
mataki.
a cikin wannan resource center ɗin nan abubuwa da yawa za mu yi a ciki, abin da har zai kawo shi da kansa wannan resource center din will able to yana ɗauka yana ba da ayyuka ma youth, yana training su computer da su abubuwa da masu amfani.
wanda ba ake da su. Na'am.
Sosai.
Yawa su je small scale industry and all that. Let's do this thing. It's not by theory, by screen of television mutanen sun faɗa ka an raba. A'a, let's do it practicals. So we'll engage the youth, we check them off the street, su fito su bar hanyar nan da suke zuwa suna hayaniyan while they were engaged. Mutum ya zo yana training, an ba an kira ka wani daga school ne ma za mu je wannan first class, first class za mu ba shi admission. In ko a secondary school ne, in ka fito da good result, za mu
Na'am.
Sakamako mai kyau.
ce kowa ne ga course Za mu baka half, ƙungiyar za ta biya maka. A in kuma mun gan shi ba da gaba ɗaya ma za a biya mu duration ya cost.
Kaga wannan mataki da kuka ɗauko mataki ne na wajen bunƙasa taimakawa mutane sosai.
Shine we take off our children from the street. Ba wai ba mu san abin da muke ba. Kana ɗauke mu a ce wai 'yan arewa, mun san abin da duk ya kamata ya kama na peace, kuma za mu yi shi da kanmu. Practical ne yanzu haka muna abin nan.
To Sardaunan matasan ƙasar nan, za ka ga cewa kusan shugabannin addinai na Musulmi da Kirista suna da muhimmiyar gudunmuwar da ya kamata a ce sun ba da wajen tabbatar da zaman lafiya da son juna tare da ainihin haɗin kan ƙasa. A matsayinku na ƙungiya, waɗannan matakai ko hanyoyi kuke bi na wajen tuntuɓar su waɗannan shugabanni? Za ka bani ansa wannan tambayar idan mun dawo daga hutun takaitaccen
To wannan ansan wani To shi kenan, zan baka, na gode.
sai mun dawo daga hutun Alan Gubro.
Yawwa, masha Allah.
Jama'a, yanzu idan yanzu kuke tare da mu, muna nan dai ne a cikin shirin Fashin Baƙi wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Muna tattauna ne kan muhimmancin zaman lafiya a Najeriya. Bakon namu kuma shine Honorable Usman Ibrahim, wanda shine Sardaunan samarin Najeriya. A ɗaya ɓangaren kuma shine shugaban ƙungiyar haɗin kai da wanzar da zaman lafiya tsakanin mabiya addinin Kirista da Musulmi na jihohi 19 na ƙasar nan da ma birnin tarayyar Abuja. A dakace mu.
Abokiyar rayuwa da za ta sanya maka karsashi da annashuwa, ilmantarwa.
A darasinmu da ya gabata mun yi wasulan Hausa.
Idan ka ƙudura cewa ga inda kake son ka kai, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka kai wurin.
Faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Zamo 'yan gida ɗaya.
Tun da ka bani sirrikanka da kai nake yin ɗawainiya.
Barin jiran ki dai dan ki zo na kalle ki gimbiyar Hausa. Sirri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa.
NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensu da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya ba ku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, 'yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E Ku band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Barkamu da dawowa. Har yanzu muna nan dai ne a cikin shirin Fashin Baƙi wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa a babban birnin tarayyar ƙasar nan, wato Abuja. Muna tattauna ne kuma kan muhimmancin zaman lafiya tsakanin mabiya addinin Musulmi da Kirista.
Baƙon namu kuma shine Honorable Usman Ibrahim, Sardaunan Samarin Najeriya, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar haɗin kai da wanzar da zaman lafiya na mabiya addinin Musulmi da Kirista na jihohi 19 na arewacin ƙasar nan da babban birnin tarayyar Abuja. Kamar koyaushe, a daidai lokacin da muka zo irin wannan gaba, mukan baiwa masu kallon mu dama na su ma su shigo su ba da tasu gudunmuwa, walau ta tambaya kan batun da muke tattaunawa a kai ko kuma wata shawara. Kamar koyaushe, muna kira ga dukkan wanda zai kira ya kasance nesa da akwatin talabijin ɗin nashi, domin ta haka ne zai ji mu mu ji shi, ko kuma ya rage sautin. Lambobin da za a tuntuɓe mu a kai shine 07077812914. Zan maimaita: 07077812914. Sai kuma
ɗaya lamban kuma 090141471149423. Zan sake maimaitawa: 090 174 71 da 1494 da 23.
bakwai ɗaya ko?
Sai dai muna ira ga masu, kamar yadda shi abokin gabatarwa ya ce, duk wanda zai ira muna so ka ɗan nisa da akwatin talabijin ɗinka domin mu ji ku raɗau.
Kuma ga ma lambar nan a akwatin talabijin ɗin naku ga dukkan wanda zai kira. To ina ga kira na farko nan, ina gani ko ya shigo. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Suna da inda ake kira.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum, muna tare da kai, muna sauraron ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam, muna tare da kai, ka bar sauraron kanka, muna tare da kai, ka yi magana kai tsaye.
To, mai magana suna Jibrin Bukar ne.
Jibrin
Gudumawa ta a wannan shiri shine ina kira ga al'ummanmu a ko'ina muke cewa kowa ya yi riko da addininsa, domin addini ne ya mana tarbiyyar zaman lafiya.
Na'am. Na'am.
Imma mutum musulmi ne, imma kuma kirista ne.
Na'am.
Babu wani addini da ya koyar da rashin zaman lafiya. Don haka ni kira na a nan shine a yi ƙoƙari akan a tsaya akan karantarwa na addini da kuma tarbiyyar iyayenmu da kakanninmu, duk dai masu shekaru ƙarami irin namu.
Na'am.
To babu inda ya taso da ake wato karantar da shi husuma da makamantan. Don haka babban abu shine kowa ya fahimci menene addinin ya karantar. Shine zai mana mafita. Ubangiji Allah shi taimaka, Allah ba mu zaman lafiya mai dorewa. Wassalamu alaikum.
Amin. Wa alaikum salam, mun gode sosai.
To, Sardauna, ka ji abin da shi Jibrin ya ce shi ma dai Na'am,
Jibrin Bukar ko?
Jibrin Bukar.
Sai dai bai gaya mu daga inda ya kira ba.
Daga Maiduguri watakila.
Na'am, to gabanin mu ta yi hutun takaitaccen rabin lokaci ne maka wata tambaya. Zan maimaita ne na cewa kusan za ka ga shugabannin addinai suna da ainihin gudunmuwar da za su ba da wajen wanzar da zaman lahiya a arewacin tarayyar ƙasar nan da ma babban birnin tarayyar Abuja. Ku a matsayinku na ƙungiya, shin akwai wani yunƙuri da kuke na tuntuɓar su waɗannan shugabanni na Musulmi da Kirista na jihohin ƙasar nan?
Ga wani kira mun samu.
Na'am, ga wani kira. Salamu alaikum. Hello. Lafiya ƙalau.
Sunana Malam Murtala daga Abuja.
To Malam Murtala daga Abuja, me gudunmawarka?
Eh, ni dama roƙona da zan yi shine a mutane masu sauraro, mutanen 'yan Najeriya, ya kamata mu sani a irrespective of addinin naka, ko kai musulmi ne ko kai Krista.
Na'am.
Mu yan uwan juna ne.
Na'am.
Mu zauna lafiya, mu zauna tare. In muna da abin da ba mu gane ba, abin bambance bambance, mu yi dialogue, mu zauna mu tattauna. Tattaunawa shine
Na'am.
Civilized way ba?
Shine zaman lafiyar mu.
Na'am.
Because in ba mu zauna lafiya ba, ba za a samu ci gaba ba. Duk kuɗin da gwamnati take kashewa akan wai a zauna lafiya, akan zauna lafiya. Idan muka zauna lafiya, kuɗaɗen nan za mu iya wasu abubuwa da shi na ci gaba na rayuwa.
Na'am.
To shine contribution ɗina. Na gode.
To mun gode sosai, Malam Murtala.
To shi kaji shi kuma wannan Murtala
Yana magana a zauna a sasanta ba.
Shi daga nan Abuja ne, maganar zaman lafiya da haɗin kai.
Gaskiya maganan Bukar shine makasudin mu. Muna wannan addu'a, muna ga matakar ma Allah ya sa malamai both sides, because ba addinin da yana koyar da masifa, babu, sai dai alheri. So a su tsaya kan tsindaka akan wannan addinin, shi ya abun kenan. Iya wannan abun, sauran dai irin dai kaga dai dan abubuwa da yana ta faruwa da sauransu nan kuma insha Allah mu da kanmu mun san yadda za mu handling abun. Shi ya sanya da ka tambaye ni ɗazu, tambayan nan zan baka shi wannan resource center ɗin nan. Resource center mun je yi nisa, har model ɗin ma ana yi yanzu haka, ana designing, ana structural, mechanical and the rest of it. Muna kowanne ɗaya muna neman 4,000 abin nan square meter. Kaga 4,000 square meter is a space.
Wuri ne, babban wuri ne.
Yawwa. Za mu a cikin kaga akwai restaurants.
Wajen cin abinci.
Wajen cin abinci wanda zai kawo kuɗi ma wannan ita resource center ɗin da kanta.
Wanda za ta dogara da
Kuma muna da partner wanda shi zai kawo kuɗin daga waje, zai partner kuma zai copying abin da ya yi abin nan kuma zai ma kuma zai training yara. Yaran mu abin da suke nema kwamfuta, wasu abubuwa na ma'adanai da wasu abubuwa da ƙanana ƙanana, yanzu ba lalle sai ka importing ba. Ana yin shi a nan, a nan ma ana yi. Duk yaran suna da talent. To wannan shine we take off their mind. Ba wani da aka gani wani ko ya tafi, ko kamar misali, take example of Boko Haram, wanda ni na da experience tun da gona ta fara ta abin an kawo ta daga wani guri ne, amma ta zo da an ending nata a Maiduguri, kuma mun gani yanzu ta fara zuwa wurare da sauransu nan. Wallahi talla da mun ɗauke ta wasa ne, mun ɗauka wasa ne, yara masu talla haka za gansu ne da wasa wasa, sai kawai mun gansu da AK-47 hannunsu. Iya, wani ya fara da maman shi, ya fara da ubansa, wai shi maman shi bata bashi nono mai kyau ba, suka yi kaza irin da wannan abubuwan. Mun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gane a lokacin da wannan abun ya same mu.
Nan ma ga wani kira, bari mu ɗaga wannan. Ko ka ɗaga wancan?
Na ɗaga wannan. Hello. Wa alaikum salam. Suna da inda ake kira?
Kira Hafsat daga Abuja.
To Hafsat daga Abuja, muna sauraron ki.
Hafsat daga Abuja, me gudunmawarki a cikin shirin?
Ina ma babban bako barka da zuwa da fatan alkhairi da nasara.
Na gode, Hajiya.
Babban bako yana jin ki, yana sauraron ki.
To mun gode, na ga bari mu
To mun gode. Wannan yana, hello.
Ina ga wannan ya yanke, sai dai Na'am.
Yawwa, kaga. So we continue with this technology da kuma wayarwa da ke nan, we can do it even better.
Gaskiya ne.
Yaranmu suna America, suna Ingila, suna ina da ina. Alhaji, what's wrong with us? Me yasa ba za mu haɗa kanmu? Me wannan abun ma shi kenan ya ishe mu da mun tsaya muna fama da masifofi. So by the time mun zo mun establish wannan abubuwa, insha Allah very soon za ku yaba mu, ku ce kai, Najeriya ta zauna lafiya.
Ina ga wani kira Hello.
Allah da.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Suna da inda ake kira?
Sunana Malam Muhammad Shitu daga Kaduna.
Muhammad Shitu daga Kaduna, me gudunmawarka?
To gudunmawa ta ba wata dogon gudunmawa ba ce, insha Allah ina ma babban bako barka da zuwa wannan fili na shiri.
Thank you, sir.
Na'am, muna tare da kai.
Shirin nan muna jin yadda yake ta ba da gudunmawa. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Rabbi.
Wanda amma wannan ita ce kamar babban matsalar da ke tarraƙa mu, musamman ma a Najeriya. Ko kuma in ce ma a mafi yawanci a arewacin Najeriya.
Na'am.
To wannan kira da malam yake, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
To amin, Muhammad Shitu.
Gode, Muhammad Shitu.
Muna godiya sosai, kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu gabaki ɗaya.
To amin ya rabbil alamin.
Mu fahimci kowa yana da 'yancin yin addinin shi yadda ya kamata. Kuma mu fahimci yadda addinin ya bambanta mu, kuma mu zauna lafiya.
Amin. To muna
To mun gode.
Allah ya ƙara ba mu nasara.
To amin Alhaji Shitu, muna godiya.
Muna godiya, muna godiya
sosai. Mun gode ƙwarai.
Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da safiya.
Yawwa, da wa muke tare?
Wa alaikum salam, barka da safiya.
Yawwa, barka dai, da wa muke tare?
Muna magana da Umar Goje, Kumo, jihar Gombe, Najeriya.
To Umar, daga ina?
Muna magana da Goje daga Kumo, jihar.
To duk Goje daga jihar Gombe, to muna jin ka.
Insha Allah. To yanzu
Muna sauraron ka. Wannan ina ga mun rasa wannan.
Hello. Yawanci ina ga Malam Umar mun rasa ka, sai dai ina ga in kana jin mu sai ka sake kira.
Mun rasa, ina ga Honorable
To, Sardauna, na dawo gare ka, muka ana ta magana.
Yawa, maganar resource center din shine the best makasudi. Duk wa'annan abubuwan mu za mu tattara su wuri ɗaya, kuma za mu samu solution. Kamar misali yanzu Bukar ya faɗi, ya ce shi addinin gashi nan, ba addini da na koyar da masifa sai dai alheri.
Magana alheri.
Kowa ya riƙe nashi addini, ya riƙe shi daidai, wannan ya riƙe nashi daidai. Mun yaba malaman mu manya-manya da ƙanana da kuma kiristocin, fastocin mu da reverends, duk zaman mu zaman lafiya yafi. Dan addini guda biyun nan shine ma addini duk duniya, sauran ba addinai ba ne. Duk wannan dai kawai kasu kun sani sunan universe din, zaman lafiya yafi mana. Solution din namu wanda za mu gudun wanda za mu yi namu mu ƙungiyar shi, kaga wannan abinci mu yi mun idea ne muka zauna, mun zauna yau kusan shekara 2 muna fama, muna kawo idea, mu toci na nan, mu toci kai. Akwai wuraren da donor agencies wanda na je zauna da su suka ce, to wannan za mu baku, wallahi tallahi wani adadin miliyan 10 dala zai ce zai ba mu, amma ba za mu sa a hannun gwamnati za su canje shi su zauna a jikinsu. Na ce insha Allah ka riƙe kuɗin ka tukunna sai mun aje wannan abun.
Kafin nan ku samu.
Kafin nan mu ci gaba da abubuwan nan. Kaga har duniya a waje ma an san mu da wannan ƙaryar a cikin gwamnatin.
Ba su Wanda da kan mu haɗe ne ana tafiya magana
Yawa to yanzu da an kan mu haɗe ne duk wannan bai taso ba, ba zai taso ba. To insha Allah kan mu zai haɗu.
Gaskiya ne.
Idan muka da tun da muna yanzu magana a ƙungiyance, kuna ta ƙoƙari wajen duka wajen ganin wannan ayyuka, wajen kaɗin kai da kuma wayar da kan mabambanta addini. Wani irin nasarori a ƙungiyance kuka ka samu wajen kan cewa bambancin addinai daban-daban waɗin haɗin kai a Najeriya?
Wayyayo, ai kaga yanzu kam ai alaman ma yanzu da bai wani network namu ba da wallahi da kaga kira banda ma haka ban ga musu ba. Kuma sai ka tsaya lokacin next ba zai wuce wata 1 zuwa wata 2 ba, za mu yi launching, babban launching ɗin nan. Wato wa launching mu abun da za mu, wato za mu unveilings, a gani a ga abubuwan da muna yi kuma abun da za mu yi. Kuma dole za mu bi accountability, ba wai an kawo su a jambori ne kawai mutum ya samu reaching kansa, a babu. Za mu yi ta ne, Allah ya ba mu ladan shi, both Muslim and Christian, mu samu kuma impacting in our society. So a ga abubuwan da zai amfane mu shine next abu action din da mu yi.
Alon Gubro, to na sauraron ka. Alon Gubro, malamai na bambancin addini da na Musulunci da na Kirista su suke da mahimman guduma sosai wanda suke takawa wajen ganin cewa suna faɗakarwa, suna wayar da mutane.
Kwarai da gaske.
A ƙungiyance, Alan Gubro, wani ƙoƙari kuke yi wajen ganin cewa bin addinai guda biyun nan?
Addinai malaman nan da kana ganin su a society mu, mun san su wane wane duk da yaran su. Ba ta mu providing irin wannan physical thing sun gani practical. Wani ma ɗan shi yana gurin yana samu amfanin, ai ko yana da wani tunani abu dole zai have to reverse and say kai gaskiya bari mu yi abun nan. Shine solution ne. Wato theory din mu aje shi gefe, yanzu muna magana practical ne fa. Shi za mu yi a 19 northern state and FCT ɗin nan, shi da shi za mu fara ba izinin Allah. Kuma za mu yi
Magana ba magana ba, a gan shi a zahiri.
A zahiri.
A ƙasa.
Ɗanka in yana nan, ko kai musulmi ko kai kiristan, ɗanka yana nan yana benefiting da wannan, zaka kama zaka zagi wani ne ko kuma ka zo ka ba da wani hambanci, wani kari magana a duk wanda zan babu. Za su ga kawai, za su ga kai.
Sardaunan samarin Arewa, yanzu kada a juya a mance da albasa, yanzu mu dawo kan ainihin ita ƙungiyar ma. Za mu so mu ji shin waɗanne matakai ne ko sharuɗa ya kamata mutum ya cika kamin ya zama ɗan ƙungiya, domin na ga ƙungiyar tana da matuƙar muhimmanci sosai.
Member.
Kamar ga wanda yake yanzu yake sauraron mu, waɗanne sharuɗa ne ko matakai ya kamata a ce mutum ya cika kamin ya zama ɗan ƙungiya?
Ga ka misali, kaga muna da digital wani abu, muna da website ɗinmu, muna da komai. Misali, look at it.
Na'am.
Wanda kaga da mutum ya gani ko ya saurara, wanda suke sauraron yanzu.
Kaga nan? Wannan net Internet, ka san alhamdulillah duniya yanzu nan everything comes to yawa
zama
a
a hannunka da yawa. Saboda haka form ne zaka cika, zaka kawo duk ma'adonoi, mun san inda za mu trace ɗinka. In ka ba da fake identity, wallahi tallahi ba za mu yi maka Gashi gashi nan.
Kaɗan nuna masu kallon mu saboda
Ba wanda zai gane cewa wannan an san daga na root ɗinka yake da kaza kaza da sauransu, duk za su ne gashi nan. A gan shi nan, example ɗin kenan. So mu kuma a nan yaranmu su ne babban makasudin.
Wato wannan shine kati na zama ɗan ƙungiya.
Eh, wannan shine ID card, membership card ɗinka.
Sai ya mutum zai rijista?
Form ne zaka cika ko online ko practical.
Na'am, ko a yanar gizo kenan.
Yes, eh.
To ya sunan ainihin shahin ku, tunda kaga tunda a yanar gizo ne mutum kila sai ya je kila wani ko www.
Sai ya je ko
Shahin yana nan, amma akwai wani abu that has to do with some hackers and all this thing we're trying to prevent. Wannan shine iya abin da ya riƙe, ba za mu releasing yanzu ba.
Na gane.
Amma mun test running this and everything. So yanzu in mutum, misali ku, sai kawo muku form, practical one zan baku, ko zan shiga mota ma zan yi baku form din.
To amma ita ƙungiyanku, misali yanzu wanda yake, misali a ce mutum yana Maiduguri ko kuma yana Jos, Plateau, ko kuma yana Adamawa. Ofis ɗinku a nan Abuja ne ko kuma kuna da ofis a wasu wurare?
Under normal circumstances yanzu haka, tunda Abuja capital ne, ita yanzu nan muna managing Abuja for now because of, amma definitely it has to be northern capital, which is Kaduna. And each state tana da office, by its extension har local government. Wato muna so su spread ne.
Abin ya kasance da ya je kusan lungu da sako na ƙasa.
Yawa. Muna select, yes. Ka duba, for example, mu 19 wannan, a cikin mu akwai lawyer, akwai medical doctor, akwai engineer, akwai wanda lecturers yanzu haka ma a university, engineer, akwai architect, akwai political scientist, akwai, in fact, and abu nan.
Wato kusan dai babu dai
Babu wani abu da yana amfani.
ɓangare na
Wannan
duka Yawwa.
wanda babu. Duk mutane masu gogewa da ƙwarewa babu waɗanda babu.
Masha Allah, duk muna da shi. Kuma duka za a exhibiting, kuma wa'annan mutane za su display kansu.
To zuwa yanzu waɗanne nasarori za mu iya cewa ita wannan ƙungiya ta samu?
Nasar kamar ya?
Nasara.
A yanzu kam already muna cikin nasara ai, tunda ana acceptability, an riga an karɓe mu da hannu biyu, kuma ana kowa yana neman ya belong to this, because shi ba na mutum ba ne. Mun yi ta ne makasudin mu ya je barar kowa ya zama nata, nashi ne.
Na'am.
Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Malam Yusuf Audu da Malam Siraja da kuma mai gidan Alhaji Muhammad Usman Ibrahim.
To ranka da to muna tare da kai, mun gode.
Local reporter.
Wannan na gida ƙoƙarin da gaske, don tun da nake ta biyar program na tsaya dai na nutsu ina ta jin bayani, sai kuma zai fito bari kira kan lokaci ya kure.
To Aliyu, muna tare da kai.
Mun gode, Aliyu.
Gaskiya da ƙwarai da gaske. Shi haɗin kai dole ba yadda za a yi.
Thank you, sir.
Rayuwar duniya ta kowace fuska, idan baka haɗa mutum ta nan ba, dole kana da alaƙa da shi ta nan.
Insha Allah.
Gaskiya ne.
Yanzu ko kuma wannan da'irar, ɗaya daga Gombe, ɗaya daga Borno, ɗaya daga Katsina. Kaga idan ta addini ta haɗa ko ta kuma akwai ta gari, akwai ta ƙasa, akwai ta shiya da makamantansu. So kuma zaman lafiyar Najeriya ba yadda za a yi, dole haka Allah ya halicce mu, kuma haka Allah ya sa za mu rayu.
Insha Allah.
Kuma rayuwar duniya ba za ta bar dole sai da cuɗanni cuɗe ka. Kowane ɓangare yana da nashi rawar da zai taka, yana da abin da Allah ya hore musu. Daga in ka tashi tun daga Kano har ka zo Abuja ka tafi Lagos, za ga motocin arewa suna ta tafiya suna shiga can, kuma daga can disan za ga motocin kudu su ma da abin da suke ɗaukowa suna zuwa suna wucewa, ana ta kai kawo a hanya. To kaga da idan ba haɗin kai, ba zaman lafiya, ko kuma ba cuɗanni cuɗe ka, ta irin wannan abin za ta yi. Kaga da sai mu zama North Korea irin da South Korea, ya zama ana tare kabila ɗaya, komi ɗaya su wannan, amma kuma wani bai isa shiga wani ba. Don haka muna jin daɗi yadda su ciya musu ta ƙoƙarin wayar da kan mutane akan zaman lafiya da haɗin kai, da kuma cewa Najeriya dai Najeriya ce, kuma zaman lafiya ta shine zaman lafiya kowa.
Sosai ma.
Ina wa bako fatan alheri.
To amin.
Thank you very much.
Mun gode ƙwarai, Haji Aliyu.
Mun gode sosai, Haji Aliyu. Mun gode sosai.
Mun gode sosai. To ina ga wani kira nan.
Yeah, okay.
Hello.
Hello, salamu alaikum. Da wa muke tare?
Na'am, ina kwana.
Lafiya kalau, da wa muke tare?
Masha Allah, muna ma babban bako maraba da shigowa.
To babban bako yana jin ka. Da wa muke tare?
Sunana Aliyu Abdulkarim daga Jigawa.
Aminu Abdulkarim daga Jigawa.
To, daga Jigawa.
Me gudunmuwarka?
Na'am. Na'am. Tambaya na shine, wai ta yaya talauci da rashin aiki za ta iya haifar da rikicin addini?
Na'am.
Hello, muna sauraron ka.
Na'am.
Muna sauraron ka.
To ina shi wannan tambayar da Aminu Abdulkarim na ɗan fahimce shi daga jihar Jigawa. Yana magana cewa ta yaya rashin aikin yi da talauci
Hello, muna tare da shi ai.
Wajen haddasa rikici a Najeriya.
Hello?
Yes, gaskiyarsa ne wannan magana, gaskiya ne. Shi one of those things da muna so mu dan taɓa mu ma irin Take off youth from abun nan ɗin da mu provide musu irin ɗan job.
Taɓa, sosai.
Su creating, mutum ya je ya koya, ya samu certificate, ba zai samu aiki ba?
Zai samu.
In is busy doing his course, zai je samu to hayaniya ne? Ko ana taro a ce a taro, shin zai ce a zan je in rubuta exams ina ko?
Gaskiya ne.
Maganan Arewa kuma da ka faɗa, dukkan mu, ko muna so ko ba mu so, mu come back, let's come back to reality. We are all related across. Duka haɗe muke.
Gaskiya ne.
Kyaman nan waye ka mana, Allahu ya alam. Amma lalle duk 19 northern sana FCT na zaka ko ba yare ya haɗa ku ba, at least auratayya ta haɗa ku.
Sosai ma.
Gaskiya.
Especially mu an Borno din da Kanuri da Shuwa Arab din, kaga yadda mata, ba inda matan mu ba aure su ba, yaran mu. Ni din ma yanzu kaina yanzu haka, ƴaƴana nawa ne aka abin nan, wasu kabilu ma suka abin nan. To za ka tsaya ka niya ka ga mutum ɗan uwanka because of shi yana wani addini daban, wanda kai addinin naka ma bai baka daman kai wannan ba. Yawwa, saboda haka wannan insha Allah mu haɗa kanmu gaba ɗaya, har da ku ɗin, mu taru mu yi wannan jarar.
Alan Gubro, kusan yanzu a halin da ake ciki, wanda mutane suna cikin wani hali na rashin abin yi, na talauci da rashin ilimi da yake kawowa tashe-tashen hankula. A ƙungiyance wani irin ƙoƙari kuke wajen gudunmawa wajen ganin cewa kuna iyakacin ƙoƙari wajen ganin cewa an rage wannan hali da ake ciki domin taimakawa matasa samun ayyukan yi, da wannan kawo rage wannan talauci ɗin, domin ya rage wannan haɗe da ake samu tsakanin addinai biyu?
Thank you. Wannan tambayan ka riga ka ba da kanka ansa, amma lalle zan ƙara wani abu. Ka tuna da in mutum first class, automatic employed. Yanzu akwai ne?
Babu.
Wannan duk handaman ɓata gari ne. Ba zan ce siyasa ko wani, a'a. Wannan abun yanzu haka shi one of those things that yana cikin wannan line of wasan. Ba za ka bar mutum ya fita first class daga Katsina ko daga Kano ko daga Maiduguri.
Mun samu wani, bari mu samu wani kira kafin. Hello, assalamu alaikum. To, mun rasa wannan.
Mutum yana first class amma wai ka hana shi aiki? Zan tuna, ni zan ba da example of ɗana, first class ne daga Mahatma Gandhi University, India. Sai aka advertising a Navy, an ce ana neman Ma'aikata, amma must with first class.
ma'aikata.
Shi fall into that category as wallahi tallahi yaron ya zo ya zauna nan, time ta sa mishi ya yi fushi, yanzu yana Ingila, ya samu har resident a Ingila. Ka duba wannan example kenan, one of those things that ya nuna cewa ya za mu yi ne mai wannan jarar. In ban da Najeriya muna da wani kasa daban ne? Iya wannan za mu managing. To wannan one of those things da kai ka tambayi question and you answered yourself, because wannan shine babban number one. Mutum ba zai zo ya fito ko 2-2 ko 1-1 ne, amma wai an hana shi abin nan, employment. Kuma ana nan ana ta ɗiba kuɗaɗen mu a je Makka da shi, a je abu wasting abubuwa da shi.
Kuma wannan yana ɗaya daga cikin
Yana cikin wasting kuɗi. Mu ma muna zauna a ce wai dan simply because mun zo mun zaɓe ka, mun baka daman to come and work for us, ba wai mun zo ka zo ka in slavery ɗinmu ba. Wannan shine one of those things da hankali. Ba za a yi wannan abun da yaƙe-yaƙe ko da zafin, a'a, da hankali da lumana ne. Already abun ya lalace, damage control ne. Ko ba haka ba? Me Bahaushe yana cewa kadangare ya samu shiga cikin gidan. Saboda me? Ba akwai ɗan sako kaɗan mana ya samu da gidan seal ne zai shiga ne? To wannan shine kurakuren da yanzu za mu tashi ne mu exhibiting ilimin. Ka tambayi question na ilimin. Muna da ilimi. Billahi muna da ilimi a Arewa. An hana mu ne, an duk an maka duka kuma hana ka kuka. Ya mutum.
Duk bayan wannan rikice-rikicen da ake yi, ta yaya ƙungiyar ku suke yi wajen haɗa kan ko haɗa kan matasan Musulmai da na Kirista domin samun?
Yes. Wallahi mun je mun haɗa wannan, mun yi wannan testing ground ana ce mishi. Mun kira complete one of the university, ba zan faɗe ta ba, mun zauna ne, mun zauna. Wannan ya fito da wannan, wannan ya fito da, wallahi tallahi kaga ideas da wa'annan mutane suke da shi. Wani ma ya tambaye ni, I'm sorry sir, kafin ya tafi, dalilin da ya kawo na gida organize wannan, zai tafi wai shi ya gama ba da aiki. Zai tafi hanyar ta Libya nan ta desert ɗin da zai shiga Europe. Wani ɗan uwansa ya kira ce, "Allah Usman, ba za a samu shi aiki ba, ko da kuka kusa da gwamnati ka?" A'a. Ce mu gwamnati ma ana sayar da ayyuka ne black and white. Amma insha Allah wannan abun za mu tashi. Ya ini wannan mutum makasudin da na damu akan wannan abun, yaron ne zo da kuka. Na ce, "To me kake so kai?" Ya ce, "In zan samu kuɗin capital wani abu haka." Na ce, "Kamar nawa zai sheka zan yi baka?" Ya ce, "Ko 100 ko 150." Na ce, "Za baka 250."
Baka shi kyauta ka je ka yi kasuwanci. Yanzu gane yanzu har ya aure, ya fara da motan shi ma. Wannan na yi shi dan Allah dan Annabi, ba zan kama sunan, dan Allah da Annabi na yi. Kuma ba shi ba musulmi ne, Christian. Kwanakin
Kaga shine haɗin kai ɗin.
Shi Kuma shi ba dan arewa ba ne, kuma ya girma arewa.
musulmi ka a matsayinka na musulmi.
Gaskiya ne.
Ya zo musulunta da kanshi.
Gaskiya ne. To Sardaunan matasan Najeriya, ina ga
Saboda ya ji daɗi.
Na ce to ka musulunta wannan saboda wai dan na baka kuɗi ne, ko ka musulunta saboda ce a you just want to see if it is Islam, about Islam, it's what you do is the Islam, I am joining.
a cikin
To mun gode sosai, mun gode sosai.
To ina ga kusan Sardauna akwai dai tambayoyi da dama wanda ya kamata a ce mun yi, sai dai kuma kusan lokaci ba zai ba mu dama ba.
Ana ta nuna mana.
Amma kamar koyaushe muna fata idan dama ta samu za mu gayyato ka domin ka zo ka ci gaba da yi ma al'ummar ƙasar nan bayani, musamman kan wannan muhimmin batu na haɗin kan ƙasa da ƙaunar juna tare da zaman lafiya.
Insha Allah. Irin mu ba su da iyaka ma, suna nan turum.
Mun gode ƙwarai.
Insha Allah, na gode.
To jama'a, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Fashin Baki na wannan makon. A madadin shi bakon namu Honorable Usman Ibrahim, Sardaunan samarin Najeriya kuma shugaban ƙungiyar wanzar da zaman lafiya da haɗin kai da son juna na jihohi 19 na ƙasar nan da ma babban birnin tarayyar Abuja. Ni da na jagoranci shirin, Surajo Ilyasu Ruma, da kuma
Yusuf Audu Sarkin Gishiri.
muke cewa ku kasance tare da mu a sauran shirye-shiryen namu.